Kungiyan banza da bai da wani amfani. Ka ga mutum an je al kasan Najeriya, mutanen Ghana, wa an je an doko mawaki, wai wani mai waƙa, wai Sarkin Waƙa. A je a doko shi daga kasan Najeriya, wa an ce sunan shi Sarkin Waƙa. A je a kawo shi tun Najeriya, a kawo shi Ghana, a cika da mata da maza, wai shi ne Sarkin Waƙa. Kan ga malumma na zaune, wannan kuɗin nan da kun doki kun ba malumma an yi wazi, wannan kuɗin nan kun ba talakawa, wannan kuɗin nan kawai ya solve muna a lot of problem cikin Zango community. Ba dokan wannan kuɗi a yi wannan kuɗin nan, ga talakawa na jin yunwa. A ji a doko mutane wai Sarkin Waƙa. Shi wannan yake kiran kanshi Sarkin Waƙa ma bai jin tsoro a sa mai suna wai Sarkin Waƙa. To Allah shirar da mu da kai, kuma da kuke kawo irin wayannan mutane, Allah shirar da mu da ku. Ku ta kawo su, su zo suna rawa. Wallahi da rawa haka da ka gangara cikin kabari. Allah muke roko shirar da mu da ku. Ka doki kuɗin ka ka aika wurin kirki. Na ransa maka da Allah, ran da mala'ikan mutuwa ya maka keep, ko ya mini keep, ko ya miki keep, tun shegatakan da kika yi da shegatakan da ni da ki muka yi, na ransa da Allah, Allah ya fanshe duk wani shegantaka. Ku ta kawowa. Kowa na cin karen shi ba babbaka cikin Zango community. Kowa na ko menene, a buga mudu, a tada wan, a ci kuɗin wan, a ci filin wan, a zage wan, a shagiya, a sai da wi, a sai da tramol. Ka kare ka je gaban Allah ka ce wai kai malumma ne ba su yi bayani ba. Wallahi baka da wani sai Allah ya ce maka summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Ya baka phone ai. Malumma na wazi, malumma na wazi ma ku sa kalangu bani daga cikin guwa, ku buga kalangu kuna disturb su cikin masallaci suna wazi. Allah ya ka ran da ciwo ya kama ka kana kwance cikin ɗaki, ka regret in your life. Allah duka Malam Usmanu Orlando.